Shin ka taɓa tambayar kanka me yasa wani mutum zai tsaya shi kaɗai ya ƙalubalanci al'umma baki ɗaya? Me yasa zai iya fuskantar barazana da tsangwama har ma da hatsarin rayuwa saboda gaskiya? Wannan ba labari ba ne kawai na kowa, wannan labari ne na wani mutum mai suna Shehu Usman Ɗanfodiyo. A yau kashi na uku ko kuma episode na uku insha Allahu. Za mu gano dalilin da ya sa ya fara wannan babban gyara wanda har yau yake da tasiri a rayuwarmu. Halin da al'umma take ciki a lokacin. A lokacin da Shehu yake rayuwa, al'umma ta shiga irin wani hali mai muni. Addini ya zama kamar al'ada kawai. Mutane da yawa sun manta da ainihin koyarwar Musulunci. An fara aikata abubuwa kamar bid'a a addini, zalunci daga masu mulki, rashin adalci tsakanin talakawa. Masu iko suna amfani da ƙarfi ba tare da gaskiya ba. Talaka ba shi da murya. Ilimi ya ragu, jahilci ya yawaita. Amma tambaya ita ce, shin wannan yanayin ya bambanta da abin da muke gani a rayuwarmu ta yau? Yanzu bari mu fahimci yadda Shehu ya fara ganin wannan matsala. Farkon yadda ya fara kira zuwa ga gyara. Shehu bai fara da yaƙi ba, bai fara da faɗa ba. Ya fara da ilimi, wa'azi da kira zuwa ga gaskiya. Ya riƙa koyar da mutane su koma ga Alƙur'ani da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su guji bid'a, su rungumi gaskiya da tsoron Allah. Ya riƙa tafiya gari zuwa gari yana faɗakarwa, amma fa ba kowa ne ya ji daɗin wannan kira da Shehu yake yi ba. Wasu daga cikin masu iko sun fara ganin kamar yana barazana ga mulkinsu. Ƙalubale da tsangwama. Lokacin da gaskiya ta fara bayyana, ƙarya ba ta jin daɗi. Sai aka fara hana shi wa'azi a wasu wurare, tsoratar da mabiyansa, kallonsa a matsayin mai tayar da hankali ko tada zaune tsaye. Amma duk da haka Shehu bai tsaya ba, domin ya san cewa gaskiya ba ta mutuwa ko da an takura mata. Wannan darasi ne mai girma a gare mu a yau. Darasi ga matasan Arewa. Wannan yana da muhimmanci. Yanzu mu dawo ga rayuwarmu ta yau. Yawan matsaloli da muke ciki a Arewa a yau, akwai rashin aikin yi, akwai harkar damfara da yaudara, rashin ilimi mai amfani. Amma gaskiya ita ce, yawancinmu mun san gaskiya, amma muna bin mutane kawai. Misali, mutum zai ga an zo da harka ta cuta ko ta damfara, ko a ce harkar investment ko harkar zuba kuɗi kaɗan ka samu kuɗi da yawa, ba zai yi kyakkyawan bincike ba, ba zai yi kyakkyawan tambaya ba, ba zai nemi ilimi a kan abun ba. Kawai ganin wane da wane sun samu kuɗi, shi ma sai ya ɗauki kuɗinsa ya zuba ya samu matsala. Ko kuma ya ga an zo ana ta hayaniya a kan addini, ba zai yi bincike ba, ba zai yi tambaya ba, ba zai nemi gaskiya ba, saboda ganin jama'a ta yi yuya, shi ma sai ya bi. Ba tare da bincike ba, sai ya saka dukkanin tunaninsa a tafi da shi cikin hargitsi. Ko kuma matashi yana shiga harkar damfara saboda kawai yana ganin wasu suna yi, su ma suna samun kuɗi. Darasi daga Shehu da za mu koya: kada ka bi kowa, ka bi gaskiya. Ka tsaya kan abin da yake daidai ko da kai kaɗai ne. Wannan shi ne farkon tafiyar gyara, ba da makami ba, ba da faɗa ba, sai dai da ilimi, da gaskiya da kuma jajircewa. Tunda tafiyar ta zo a kan batun yadda ya shafi Arewa, a episode na gaba insha Allahu Za mu ga yadda wannan kira ya kai ga rikici da sarakuna. Idan ka ji daɗin wannan labari, to ka tabbata ka yi subscribing a channel ɗinmu ta Deen360 domin samun muhimman bidiyo da za su ilmantar da kai da kuma tunasar da kai tarihi na Arewa da kuma na Musulunci. Sannan kuma ka yi sharing saboda sauran mutane su ma su gani su amfana, har da yara ma mu nuna musu wannan labarin domin sanin tarihin addinin Musulunci da magabata na ƙwarai. Domin wannan ba tarihin baya ba ne kawai, wannan hanya ce ta gyara al'umma da kuma rayuwa a yau. Kafin nan nake cewa mu haɗu a episode na gaba.